أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. يوم muna ɗaya ga watan Jimadal Ula, hijiran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan goma, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Bayan ɗan dogon hutu da muka yi kasantuwan shigowar watan da aka haifi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sa muka shagaltu da abin da ya shafi maulidai a cikin kwanukan. Alhamdulillah, yau mun dawo za mu ɗora a cikin karatunmu na Muwaɗɗa. Kafin mu ɗora ɗin, yana da kyau nike ganin mu ɗan waiwayi wasu abubuwa da suke faruwa a cikin waɗannan kwanukan, domin karatun Muwaɗɗa ɗin da za mu yi littafi ne da muka sani yake koyar da mu yanda za mu bauta ma Ubangijinmu yanda yake so, yanda ya zaɓa, yanda ya koyar da mu. Don haka halin da muke ciki yanzu a ƙasarmu na abin da ke faruwa yanzu, wanda duniyar musulunci ta shiga cikin tashin hankali na damuwa, wasu wayanda Allah subhanahu wa ta'ala bai albarkaci rayuwarsu ba suna faɗin maganganu na rashin ladabi marasa daɗi a cikin janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya haifar da hatta mutanen da suke hanyar bayan Allah, wanda Allah ya albarkaci rayuwarsu din suke ganin kiman sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, musiban sai ta zama ta kasa su suma har yanzu. Kasawan ya zama wasu su ma sun ɗaukan makansu mataki na kuma taimakon wasu waɗanda suke ba hanyar da Allah da Annabi suka koyar ɗin ba, ya koyar ɗin ba, shine ƙoƙarin rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙoƙarin rushe hadisai ɗin wanda an ba wasu ƙofa su kuma waɗanda dama ƙoƙarin su su rushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama sun samu kafa ta cikin gida. In an faɗi Sahihul Bukhari ko Muslim, wani ko ta da baki bai iya ba. Wani abin da ake fara karatu da shi a ƙasar mu ta Hausa irin su ƙawa'idi ɗin nan ba zai iya karanta ba, amma sai ya faɗi Buhari ya faɗi mummunan magana, ya faɗi Muslim ya faɗi mummunan magana. An ce me dalili, ya ce ai ciki ne aka yi ƙaryace ƙaryace, ciki ne aka ce annabi kaza, aka ce annabi kaza. Alhali waɗannan abubuwan da ake faɗa da yawa ƙarya ne. Wasu abubuwan ba su zo a littafan ba, daga cikin masu karantarwa ne in sun zo abin da suke so su faɗa a cikin janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na rashin ladabi don su fusata masoya manzon Allah, sai su kirkira su sa su faɗa. Shi kuma wani a can wanda yana son sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauka abin yana cikin hadisin ne, alhalin shi jahili ne, bai san abin baya cikin hadisin ba. Don haka sai ya fara sukan wancan, sai ya zama an buɗe ma wasu rafidawa ƙofa, su kuma su samu daman da za su shigo su kwandemin ɗin littafan, sai ya zama duniyar sunna ta gaskiya ba ta da wani makoma kawai. Domin littafin Allah ba zai karantu ya fahimtu ma al'umman nan ba, dole sai ta koma zuwa ga sunnan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarƙashin faɗin da Allah yake cewa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Tunda ana buƙatuwa zuwa gare shi, to kenan dole akwai abin da za a yi amfani da su. Kuma walillahi alhamd, magabatanmu duk abin da ake ce ma Sahihul Buhari nan sun yi ihada da shi, Muslim ɗin nan haka. Maulanmu Shehul Islami radiyallahu anhu a ƙarshen rayuwar shi har bin shi ake ana karanta mashi Bukhari. Inda Buhari na da matsala, Shehu ba zai ɗauka ba, zai yadda ai mai haka ba. Kuma kowa ya san zafin soyayyen da Shehu yake masa Ibnu Rasulullahi, wanda ta kai mai na cewa fa innal tifatal qalbi waqtan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu yahduthu. To amma Buharin nan har ya koma ga Allah ana karantawa ana karantarwa, Muslim ɗin nan ana karantawa ana karantarwa.
Illa iyaka raunin na baya ya haifar da abin da ba yi da wani matsala ma sai aka ɗauke shi yana da matsala. Don haka dai duk al'umman da ya zama ba abin da take rushewa sai magabaciyarta, to wannan al'umman lalle ba ta da albarka, kuma ba al'umman da take rayuwa akan koyarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Duk al'umman da ya zama ba ta da aiki sai zagin wanda suka wuce, to lallai na bayanta in sun zo tsine mata albarka za su yi. Don haka akwai buƙatar mutanenmu tsakani da Allah a dawo hayyaci. Ya zama an buɗe ƙofa, kowa ya ga dama sai ya ce kawai duk hadisin da ka ji ya saba ma hankalinka ka watsar da shi. Wani ma har ya ƙirƙiri ƙarya ya ce annabi ya ce wai duk hadisin da ya saba da hankali ba ni na faɗa ba. A ƙirƙira a jingina wa manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Ko a ce duk hadisin da ka ji ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ƙarya ne. Cewa kuma ƙarya ɗin nan yana nufin littafin da aka rawaici abin shi ma gaba ɗayan shi dameji ne, ya tashi aiki. Alhali cewa ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne zai ce ya taɓa daraja ɗin? Domin abin da aka rawaita ba kowa ne zai faɗi abin da ya ga dama a ciki ba. Malamai ne za su duba su ce wannan abin da aka ce ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ya taɓa ɗin? Eh, haka ne, haka ne. A'a, abin ma hakan ne ya tabbata akwai shi a littafi. Kamar yadda wannan ɗan tiramol ɗin ya faɗa, ya maganan kwarkwata. In ka je hadisi ba maganan kwarkwata a ciki, shi ya ƙirƙira ya faɗa, ya daɗe da rashin ladabi, rashin ladabi, saboda sunnan Allah a cikin halitta shine kayan da malaman fiqh suke faɗa, duk mutumin da ke wulaƙanta mustahabbi to wata rana zai wulaƙanta sunna. Duk wanda ke wulaƙanta sunna to wata rana zai wulaƙanta farilla. Haka da ɗan kaɗan kaɗan mutum na taɓa bayan Allah sai ya koma waliyai, daga nan sai ya koma cin mutuncin sahabbai, daga nan zai faɗa wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kai tsaye kawai. Ya zo ya riga ya kai iyakan da ya halaka, kuma Allah ba zai ƙyale shi ba. Haka ya fara kaɗan kaɗan ne, taɓa nan taɓa can, har ya kai ma ya zo ya ƙirƙiri wannan abin ya jingina masa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya tabbatar ma duniya da shakawar shi kawai. To amma wannan ya ba wasu dama sai a ce ai littafin ma kaza, Buharin kaza, Muslim ɗin kaza. Alhali wa'annan littafan duniya ta karɓe su, duniyar musulunci ta sunnan gaskiya ta karɓe su karɓa da gaske. Kuma abin duk da ka same shi a cikinsu ba abin da malamai ba su karanta ba, ba abin da ba su duba ba, ba abin da ba su gani sun ce wani abu a kan shi ba. Illa iyaka kayan da Imamu Shafi'i ke cewa ba wani littafi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin kare shi wanda ba za a samu kuskure ko yaya a cikin shi ba sai littafi alƙur'ani. Wannan Allah ya faɗa da kanshi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shi alƙawarin zai kiyaye kayan shi kuma ya kiyaye kayan shi. Amma wani littafi a iya ɗan samun kuskure nan da can, wanda kuma cewa kaza kuskure ne ba kowane kare da doki da jaki ne da dabba ne zai ce kawai kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba. Wanda in ka ɗauko ka ce mishi gashi karanta, bai san me ke ciki ba. Wani kila ma ka iya bashi ya juya sama ƙasa, ya juya ƙasa sama, idan bai san ma yanda ake riƙewa ba balle ya karanta. Amma in ya tashi zai ce duka littafan nan kaza ne, halaka ne. Wannan abin yana buƙatar tsakanin ga Allah mutanen mu su dawo cikin hayyacinsu sosai, domin za a yaƙi mutane ta irin wannan ai kuma nasara a kansu, a raba su da manhajin bayan Allah da yaudaran cewa soyayyar manzon Allah ne, alhalin haɗa su faɗa da manzon Allah ne. Domin duk mutumin da ke faɗa da irin wa'innan littafan, to insha Allahu in ka bi ka bi ka bi za ka ga yana faɗa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ko ke faɗa da su, wannan yana faɗa da shi ne, wanda ko ke faɗa da shi yana faɗa da ubangijin shi ne. Don haka maganar nan yana buƙatar mutanen mu gaskiya tsakani da Allah mu dawo cikin hayyacin mu, matuƙar dawowa cikin hayyaci. Zo kawai mutum ya sha ruwan sanyi ya yanki magana ya ce kaza, wannan kuma tsakani da Allah ba daidai ba ne. Littafan nan littafan nan ne, rubuce-rubuce an yi su Imamu Daraqutni wanda ya ce ya maganganu akan wasu hadisai wanda suka biyo baya sun bi ta kanshi shi ma akan cewa abin da ya magana akai ba haka ba ne shi ma, duk an samu wa'annan abubuwan. Don haka littafi ne Allah ya albarkace su, ya albarkaci masu su. Kuma wani maganan kishin son annabi da kishin Kare addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum yawanci da baki ne kawai yake faɗa, kana mu'amala da shi ta gitta za ka sha mamaki. Wancan ko ba za ka samu wannan shaidan a tare da su ba. Haka Allah ya kare mana imaninmu, ya tabbatar da mu akan hanya nagari, hanyar bayan Allah, bijahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi a babi na uku a cikin kitabu zakati. Za mu tashi babu zakati fil ma'adini, babin da zai karantar da mu zakka na ma'adinai, ma'ana abubuwan da ake samu a ƙarƙashin ƙasa ko a saman ƙasa duka. Na duk abin da ake samu a ƙasa ana ce mishi ma'adani. Wannan abin da ya shafi dinare ne, azurfa ne, lu'ulu'u ne, su menene, duk dai nau'o'in abubuwa ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tara su a bayan ƙasa, wanda shi kaɗai sun yi san yawansu. Wani abin ma za ka rasa ya yake, amma dai masu buƙatan shi ko masu mu'amala da shi sun san amfanin shi. Wasu abubuwan da magabata ba su san ma da su ba, amma yanzu zamani ya sa an san akwai su, an san buƙace-buƙacen al'umma zuwa gare su. Yanzu kwanan nan ana maganan a wani yanki na Katsina akwai ƙasa baƙa ne kawai, wata baƙar ƙasa, turawa ne daga waje ake zuwa ana siyanta. Kawai za ga an tara a buhu da makamantan ire-iren wa'innan abubuwa. Arziki kawai ga nan, ko daga wajen ne ko ba daga waje ba ne dai za ka samu ana zuwa ana siya. Masu siyan ko sun san amfanin shi, sun san me za su yi da shi. Don haka dai babin zai karantar da mu zakka dangane da irin wa'innan abubuwan da ake samu a ƙarƙashin ƙasa. Yace haddathani Yahya an Malik an Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman an ghairi wahidin أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لبلال بن الحارث المذني معادن القبلية، وهي من ناحية الفروع، فتلك المعادن لا يؤخذ منها إلى اليوم إلا الزكاة. قال مالك: أرى والله أعلم أنه لا يؤخذ من المعادن مما يخرج منها شيء حتى يبلغ ما يخرج منها قدر 20 دينارا عينا أو 200 درهم، فإذا بلغ ذلك ففيه الزكاة مكانه، وما زاد على ذلك أخذ بحساب ذلك ما دام في المعدن نيل. فإذا انقطع عرقه ثم جاء بعد ذلك نيل فهو مثل الأول، يبتدأ فيه الزكاة كما ابتدأت في الأول. قال مالك: والمعدن بمنزلة الزرع، يؤخذ منه مثل ما يؤخذ من الزرع، يؤخذ منه إذا خرج من المعدن من يومه ذلك، ولا ينتظر به الحول كما يؤخذ من الزرع إذا حصد العشر، ولا ينتظر أن يحول عليه الحول. Wannan hadisin Yahya ibn Yahya al-Laythi ya ce ya same shi daga Imam Malik, daga Rabi'a dan Abi Abdurrahman, ya ce ya ji daga mutane ba mutum ɗaya ba, ma'ana daga mutane da yawa. Kenan hadisin akwai yankewa a cikin shi, ma'ana an yi irsalin hadisin, duk da yake wannan ya sa wasu malamai ko wasu mazahib ba su yi aiki da abin da hadisin ya kunsa ba. Amma in ka koma kuma, tunda wasu sun wassala hadisin, don haka Imam Malik ya kawo mana shi a nan, kuma wasu sun goya mai baya sun tafi akan aiki da hadisin. Allah ya ƙara masu yarda. Ya ce lalle sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada li Bilal ibn al-Harith al-Muzani ma'adin al-Qabaliyya. Lalle sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yanka ma Bilal dan Haris al-Muzani ma'adin al-Qabaliyya, ya yanka mishi ma'adani, ma'ana gurin da ake samun albarkacin ƙasa na Qabaliya. Qabaliya ɗin guri ne wanda take tsakanin Makka da Madina akan hanya. Wasu malamai suna ce ta nan sai da tuna Hajara ta bi ta ɗan yada zango a gurin da za ta zo Makka. Don haka guri ne wanda yake akwai abubuwa da ake samu na arzikin ƙasa a gurin. Don haka ana tonawa a sama To wannan abin da ake samu, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ya yanki gurin, ya ce ya ba shi wannan Bilal ibn al-Harith din, wanda shi ma sahabi ne, ba kuma shi ne Bilal mai kiran sallah ba, wancan Bilal ibn Rabah, wannan kuma Ibn al-Harith ne. Allah ya ƙara mishi yarda. Wanda wannan din yana cikin wanda malamai suke rawaita cewa shi ne lokacin da aka yi fama da fari na rashin ruwa a garin Madina, shi ne mutumin da ya zo kabarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, istasqi li ummatika fa innahum qad halaku. Ya juya ya tafiyan shi kawai. Kawai abin da ya zo ya gaya ma annabi kenan ya faɗa kuma ya tafi. Ya Rasulullah, ka nema wa mutanenka ruwa, ana a shayar da mutane ruwa, lallai mutanen fa sun shiga wani yanayi suna neman su halaka. Ya tafi abin shi, da daddare mafarki kuma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je, don lokacin Umar shine ke halifanci. Annabi ya ce ka je ka gaya ma Umar ina gaishe shi, kuma kai mai albishir da za a shayar da ku ruwa, sannan ka gaya mishi ya yi iya ƙoƙarin shi wajen kulawa da jagorancin mutane, ya yi ƙoƙari ya tsaya ya abin da ya kamata. Sai na Umar kuma aka zo aka gaya mishi, ya ce na rantse ba abin da zan ƙi wanda shi ne daidai wanda ya dace sai abin da ba zan iya ba. Don haka abin da annabi ya umarni da ai zan yi iyayi na matuƙar ƙarfi na bakin rayuwa na kawai, radiyallahu anhu. Kuma Sayyidina Umar ya amfani da maganan bawan Allah nan, kuma Allah ya zubo ruwan aka samu aka fita daga cikin halin da ake ciki din. Don haka annabi ya yanka mai wannan gurin, ya ce ma'adinan gurin ya zama shi ya amfana da su. Tana ɓangaren furo ne nan, shi da furo ɗin shine gurin da yake kan hanya ɗin na ƙabaliya ɗin. Furo shine gurin wanda yake hanyar Makka zuwa Madina. Ce fatilkal ma'adinu, wannan ma'adinan, la yu'khazu minha, ba a karɓan komai idan an samu abinda ake samu a ciki, ilal yawmi, har zuwa yanzu ɗin nan, illa zakat, zakka kadai ake amsa. To wannan zakkan shi malamai suke da maganganu akai, ba a karɓan komai sai zakka. Kamar da Imam Malik ya kawo a nan, yana tafiya akan zakka ne ake samu, ake fitarwa, shi ake amsa a ciki. To amma in ka koma wasu malaman, su kuma suna ba shi hukuncin rikaz ne, babin da za mu yi nan gaba. Da haka su a gurinsu in an samu irin wannan abu na ma'adani a ƙarƙashin ƙasa, to ana ba da humusi ne kawai. Amma gaskiya maganar cewa zakka ɗin nan shi ne abin da ya fi dacewa, domin malamai suna kallon shi hikima da manufa cikin zakka shi ne yaƙi da talauci, marasa shi a taimake su a basu. To amma shi ne shi ɗin da ake so ya bayar, shi kuma ana kallon gwargwadon wahalar shi. Wannan in ka kalli tsarin zakka suka ce akwai wannan tsarin a ciki. Shi yasa za ka ga idan mutum ya yi noma, ruwan sama ya shayar, sai a ce ga abin da zai bayar na zakka. Idan kuma rubu'in ushiri ko idan ya zama 10 misali, zai ba da buhu ɗaya, afwan, buhu in dami dami ne, dami 10 dami ɗaya, in buhu buhu ne, buhu 10 buhu ɗaya, idan ya zama na ruwan sama ne, noman damina ne. Amma idan ya zama na rani ne, shi ya bar ruwa, sai a ce rabin wancan zai bayar. Saboda mene? Saboda an lura da ɗawainiyan da ya yi da wahalhalun da ya sha wajen shi ma hidimta ma abin da ya shuka ɗin. To tunda ana lura da wannan, to ba za a ba wannan zakkan au ma'auni irin ma'aunin rikazi ba, domin rikazi ba wani wahalan ka a ciki, shi dama ba abin da kake nema kenan ba. A'a, ka zo neman wani abu ne, ka zo yin wani abu ne na aikin ka, kila haƙa shadda, kila haƙa rijiya, kila a foundation ake haƙawa za a sa, ko kuma ana gyaran guri ne ma kawai sai aka tsinta. Wannan ba wani wahala a ciki. Amma shi na ma'adanai dama ƙasdan abin da ya sa ka wannan ɗawainiyar shi ne don ka samu wannan abin. To don haka za a kalla maka wannan wahalar naka, sai a ce za ka bayar da irin abin da ake bayarwa na zakka ne. Don haka zakka ake bayarwa kawai. Imam Malik ya ce ara, ma'ana ara ɗin nan azunnu, ni a zatona abin da nake gani, wallahu a'lam, Allah ne kuma masani, annahu la yu'khadhu min al-ma'adin, Ba a karɓan wani abu da ake fitarwa daga ƙarƙashin ƙasa, mimma yakhruju minha shay'un, kowane irin abu ne wanda yake fitowa a ƙarƙashin ƙasa ba a amsan zakka a cikin shi, ba a karɓan komai a cikin shi, hatta yablugha ma yakhruju minha qadara 20 dinaran aynan, har sai abin da ake samu ɗin nan ya kai gwargwadon abin da ya kai dinare 20, tsaba na dinare 20 din. In ya kai gwargwadon dinare 20, to Imam Malik yana ganin shine za a amshi zakka a cikin shi. Kaga ba dole kenan sai dinare ne aka sama ko kuma azurfa ba, in dai wannan abin don abu ne na samun kuɗi kawai. Aw mi'atay dirhamin, ko kuma ya zama ya kai gwargwadon dirhami 200, domin dinare da azurfa ɗin su ma hawansu da saukansu yana da alaƙa da yanayi da guri da lokaci. Da haka in ya zama dinare ta yi nisa matsadan dirhami 200, ko da ka kaddara ya kai matsayin da za a ce yanzu dinare 20 yana daidai da dirhami 300 ne ko 350, to shikenan ba komai. In dai ya kai dirhami 200 ɗin, kaga bai kai gwargwadon dinare 20 ba kenan, to za a yi zakka a cikin shi. Ba za a yi la'akari da cewa ai sai ya kai daidai dinare 20 ɗin ba. Shi yasa ya ce auni a tai dirhami, in dai ya zama ya kai kiman ɗaya daga cikin biyun nan, shi kenan kawai. Ba za a yi la'akari dole sai ya kai wancan wanda shi ne ya fi zama hai wajen tsada ba. Fa iza balaga zalika, idan ya kai wannan adadin, ya kai kiman da in an siyar da kuɗin shi zai kai dirhami 200 ko kuma zai kai dinare 20, fa fihi zakatu, to wannan akwai zakka da za a fitar a cikin shi, makanahu, kuma a gurin da aka fitar ɗin, ma'ana sanda aka sama lokacin za a fitar da zakkan shi. Wa ma za da ala zalika, duk abin da ya ƙaru ya wuce dinari 20 ko kuma ya wuce dirhami 200, ukhiza bi hisabi zalika, za a karɓi zakkan shi ma abin da ya ƙaru ɗin gwargwadon abin da ya ƙaru. Ma dama fil ma'adini nailun, matuƙar dai ana ci gaba da samu a wannan gurin da aka haƙa ɗin. Ma'ana idan an haƙa a nan misali an samu abin da ake samu, ana samu a ciro a ci gaba da haƙawa a ci gaba da samuwa, to in dai ana nan ana samu a wannan the same ramin da ake samun wannan ɗin, ko da an tashi yau an samu abin da ya kai dirhami 200 aka fitar, aka je aka siyar, aka amshi kuɗin shi, aka yi zakka, gobe aka dawo a the same wannan ramin aka ci gaba da haƙawa ana ci gaba da samu, to za a ci gaba da ba da zakka. Ba za a ce ai yanzu sabon nan da muka zo yau na jiya daban an mai zakka, na yau daban ba. A tun da dai wannan ɗin shine har yanzu bai yanke ba, to shi ma wannan da aka sama yau ɗin ko da bai wuce dirhami 100 ba ne ko dinare 10 ko ma dinare 5 ko dirhami ma 50 ko makamanta haka, to dai har yanzu wannan ɗin shi ma gwargwadon yanda yake haka za a raba, gwargwadon kima abin da za a fitar na zakkan za a fitar, tunda ba a samu canjin guri ba. Fa idan qada irquhu, idan ya zama wannan abin da ake samu ya zama ya yanke, ana bin jijiyan abin ya tafi, ana samu ana samu, sai zama ya yanke yanzu ba shi, yanzu za a koma ne a buɗe wani ɓarayin, a fuskanci wani gefen kuma. To shi kuma yanzu thumma ja'a ba'da zalika nailun, sai kuma aka sake samu bayan wannan din, bayan an yanke aka koma wani gurin, ko kuma a'a a cikin dai wannan hanyar da ake bi ya zama ya yanke yanzu ba shi, don ana samun irin haka an masu haƙan kuza da sauransu, sai ga yanzu an samu ana samu ana samu sai ya yanke, sai a ta kuma ƙara zurfi ko kuma a ta ƙara gefe a ta tafiya ba a samu ba. A ga wancan ya yanke, sai nan gaba kuma aka sake samun wancan. To wannan samun fatara ɗin da aka yi tsakanin wannan da wancan, to fa huwa mithlu al-awwal, in dai ya zama har yanzu ana nan a cikin ramin, to fa huwa mithlu al-awwal, yana nan shi ma wannan kwatankwacin kaman na farkon ne, in dai a cikin wannan disam ramin ne ba an canza ba ne. To yubtada fihi zaka, sai zama afwan, in ya zama har yanzu ya yanke an sake samu bayan yankewan wancan ne, to yubtada fihi zaka, za a sake wani zakka ne sabo, yanzu ya tashi a matsayin wancan abin da ake ci gaba da fitar da zakka, kamar tudi'at fil awwali, kamar yadda aka fara a na farkon. Tunda dai an samu yankewa, an samu tazara tsakani, to ya nuna wannan daban wancan daban. Saboda haka yanzu Kila jiya ana yi ana yi an samu ya kai adadin da za a yi zakka, an fitar da zakka. Yau aka ɗora sai aka samu ɗan kaɗan, da aka samu kaɗan sai ya yanke. To in aka ci gaba aka ci gaba sai can kuma aka sake samun wani. To yanzu wannan ɗan kaɗan ɗin da aka samu yau da safe, to za a yi kiman shi shi ma gwargwadon wancan, shi ma a fitar mashi da nashi zakkan. Amma wannan da aka samu bayan ɗaukewa an samu lokaci, to shi kuma ya zama wani sabon magana, ba za a haɗa shi da wannan da za a ce duka yau aka samu ba. A shi hukuncin shi yanzu wani hukunci ne daban. In ya isa adadin dirhami da ya kai 200 ko kuma dinari 20, shi kenan a fitar da zakka. In bai isa ba, shi kenan an samu sadaka kuma. Qala malikun, Imam Malik ya ce, wal ma'adinu bi manzilati zar, shi ma'adini abin da ake samu a ƙarƙashin ƙasa yana matsayin faka matsayin shuka ne. Yu'khadhu minhu, ana karɓan zakka daga cikin su, daga cikin shi, mithlu ma yu'khadhu min az-zar, kamar yadda ake karɓa daga kayan gona. Yu'khadhu minhu, ana karɓan zakkan shi ne idza kharaja min al-ma'adini, idan aka fitar da shi ko ya fito daga cikin ƙarƙashin ƙasa din, min yawmihi zalika, a ranan da aka fitar ranan za a ba da zakkan shi. Yanda ake ma kayan noma haka ake mashi, illa iyaka kawai in ya zama dama sai an siyar, shikenan an siyar ne za a ba da zakkan kayan. Da kayan noman ma yanzu yawanci za a ce sai an bige an ɗura a buhu da makamantansu, to shi ma ɗin haka ne. Amma ana bigewa aka ɗura, to a fitar da haƙƙin Allah. Shi ma ana siyarwa aka amsa, sai a fitar da haƙƙin Allah. Wala yuntazaru bihi al-hawl, ba za a jira a ce sai shekara ta zagayo ba. A kawai lokacin da aka samu lokacin ne shekaran shi. Kama yukhadhu min az-zar'i, kamar yadda dai ake amsa a kayan gona kawai. Idza husida, idan ya zama an girbe shi, al-ushru, to shi ma ana amsan ushiri ne, 1 bisa 10. Yanda a kayan gona ana amsan 1 bisa 10 ne, to shi ma ana amsan 1 bisa 10 shi ne. Shine saɓanin yanda wasu malamai ya ce suna tafiya akan ana amsan 1 bisa 5 ne, saboda suna ba shi matsayin kayan rikaz. Amma dai tunda shari'a ta kalli wahala ne mutum ya yi, ɗawainiya ne ya yi, don haka ana so a duba mai shi ma ɗawainiyan shi, domin addinin mu addini wanda yake muhimmanta ƙoƙarin mutum, yana kuma sa shi a cikin lissafi. Don haka wala yuntazaru an yahula alaihi alhawl, ba za a jira a ce sai shekara ta sake zagayo mashi ba. A'a, sanda ya samu ya bayar. Suna cewa na noma ma ai ya fitin da sai da aka jira lokaci aka yi gyaran noma, aka yi sa taki, aka yi kaza, aka yi kaza. To amma shi kuma wannan shi kuma riski ne, haɗari ne ga rayuwa. Domin wani lokaci za ka ga an ce ana haƙawan, a ce ƙasa ya faɗo wa mutane, shikenan wani ƙila nan ne kuma kabarin shi ma ba za a fito da shi ba, sai dai a zo a mai sallah kawai a gefen gurin ko makamancin haka. Inda shi ma yana da haɗari, to amma dai an kalla mashi shi ma ɗawainiyar shi, don haka zai ba da 1 bisa 10, tunda ba shi ya shuka ba, amma ya yi ƙoƙari wajen nema kuma Allah ya ba shi. Sai babi na huɗu, babu zakatin rikab. Babi na huɗu zai karantar da mu zakka na rikabi, wanda shine suke ce ma dafnul jahiliya, abin da wasu magabata kawai suka binne. Shi ana samun shi ne ta hanyar fara maganar shi a baya, ba tare da mutum ya yi wani nema ba ko ya yi wani ɗawainiya. Kawai wasu ne a magabata ya samu dinaran shi ko azurfan shi ko wasu abubuwa na wasu ƙarafa masu tsada, ko wani dutse ne ma mai tsada, tunda akwai nau'in duwatsu wanda su ma duk ma'adanai ne. To irin wannan da ya sama bai so kowa ya sani, sai ya sa ko a wani tukunya ko wani jaka ya haƙa rami ya ɓoye, yana sa ran wani lokaci zai ɗauki abin shi ya amfani da shi, ya zo ya mutu, ko kuma ya zo ya mance inda yake, ko rayuwa ta tsofar da shi ya rasa menene yake ciki, a rasa inda za a gani. Duk da ya zama lokaci ya yi nisa, kila wani nan gaba shi kuma ya zo ya sai filin da nufin kila zai noma ne, kila an sa da zurfi, amma yau da gobe ya yi sama an zo ana noma, mutum ya je ya haƙo wani abu ya duba ya gani, ko kuma a gida ne an gina an zo ana haƙa foundation a tarar da wannan abin, ko kuma an zo ana haƙa rijiya ne kawai sai a samu, ko a za a haƙa shadda ne sokawai da sauransu a tsinta, sai zama shi ne ake ce marikaz. Wannan Allah ne ya ba mutum kawai, ba za a ce ai tun da na tsinta Sai a koma a bi tarihi, asalin gonan na wane ne? To kafin wane ne din ba gonan ne, akwai gonan. Ta yiwu shi ma wannan din ba nashi ba ne. Don haka in ka sama dai ka tono ka tsinta, kai ne Allah ya baka kawai, rabanka ne. Wannan kuma ta yiwu ko da gida ne, misali ka siya, sai ka zo ana aikin a gidan, sai aka tono a rami aka ga wannan abin. To ai wanda ya zauna a gidan ba dole ya zama wanda ya gina ya siyar ma shine ya yi wannan ijiyan ba. Ta yiwu shi ma tun na wani can shekaru ne, kayan da kana tafiya wani lokaci yanzu a cikin daji ma ko a gona, sai ka ga wasu tsofaffin kaburbura kawai, gurin da kana tsammanin ma wani ɗan adam bai taɓa zama a gurin ba, amma sai ka ga tsohon kabari. Kaga alamun an yi juyi ne, da an raya gurin yanzu ya zama daji, yau da gobe kuma ya zama gona. Kila kai ne ma za ka sare itatuwan da kana ganin ba a taɓa yin wani abu a gurin ba, amma an yi. To shi ma ta yiwu gidan haka ne. Illa iyaka idan kai da kake da kasiya yanzu ka tsinta naka ne, amma in wani ne ka sa aiki ya tsinta to ba nashi ba ne, zai dawo da shi zuwa gare ka ne kai mai guri yanzu. Ya ce حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وعن سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: في الركاز الخمس. قال مالك: الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا والذي سمعت أهل العلم يقولونه إن الركاز إنما هو دبن يؤخذ من دبن الجاهلية ما لم يطلب بمال ولم يتكلف فيه نفقة ولا كبير عمل ولا معونة. فأما ما طلب بمال وتكلف فيه كبير عمل فأصيب مرة وأخطئ مرة فليس بركاز. Imam Malik, Allah ya ƙara mashi yarda, ya samu wannan hadisin daga malamin shi Ibn Shihab az-Zuhri, daga malamin shi shi kuma Sa'id bin Musayyib wanda ake cewa akhirul mutaqaddimina, shi kuma daga Abu Salama dan Abdurrahman, shi kuma daga Abu Huraira sahabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Sayyidul Wujudi ya faɗi cewa fi rikazil khumus, in an samu rikaz to za a ba da 1/5 khumusi. In mutum ya yi irin wannan tsuntuwan to zai ba da 1/5. Imam Malik ya ce al'amarin da ba saɓani a cikin shi a gurin mu mutanen Madina kenan, wallazi sami'tu ahlal ilmi yaquluna, kuma abin da na ji malamai suna faɗa shine shi wannan rikazi din wani binnewa ne da ake samu, wani ya binne a zamanin jahiliya, ma'ana zamanin da ya gabata kawai. Malami labbi malin, wanda ba a neme shi da wani dukiya ba, ba kuɗi ka sa ka haƙa ba, ba siyan kayan aiki kai don a haƙa a nemo irin wannan abun ba. Walam yutakallaf fihi nafaqa, ko ba a ɗauki wani wahala na kashe wani dukiya na ɗawainiya don a samu ba. Wala kabiru amalin, ko ba a wani aiki mai girma ba. Wala ba'una, ko ba wani ɗawainiya da aka yi don neman shi, kawai an same shi ne ba tare da tsammani ba. Fa amma ma tuliba bi mali, amma duk abin da yawa an neme shi da dukiya ne, an sai wata na'ura ne aka yi amfani da ita ana haska ƙasan gurin don a gani ko akwai wani ma'adani ko akwai wani gold ko dutse mai tsada ko kaza ko kaza a ƙasa, to wannan nema aka yi ba rikazi ba ne. Wato kullifa fihi kabiru amali, kuma yana an yi ɗawainiya na wani aiki mai girma, fa usiba marra, ya zama wani lokacin a samu, wa udiya marra, wani lokacin kuma ba a samu ba. Yace fa laysa bi rikaz, duk wanda ya zama an samu irin wannan to ba a ce mishi rikazi. Wannan yana kawo kisa zamanin Al-Izz ibn Abdussalam wanda ake ce sultanul ulama. Zamanin shi wani ya kwanta bacci ya ruɓuya ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai je guri kaza zai ga irin wannan rikazi din. Ya je ya tono ya gani, ya zo yake ce ma malamai a mafarkin an ce mishi kuma kar ya ba da zakka. Malamin ya ce ba ka ga annabi a bacci ba? Ya ce na gan shi. Shi ya ce ma ka je gurin ka tona akwai. Ya ce shi ya ce na je na tona kuma ka gani? Ya ce na gani. Ya ce to amma a baccin na ga an ce min ba zakka. Ko abin da muka sani ana karantawa a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fir rikazil khumus.
Ya ce a to tunda dai ka gan shi ya baka wani kyauta ne ya maka, ba za ka bayar ba kawai. Ya ji dai bai natsu ba, ya tambayi wani malami, duk malamin da aka tambaya ya ce ba zakka, amma Al-Izzu bin Abdussalam da aka zo gurin shi ya ce a za ka ba da zakka. Wanda malamai daga baya a bayan Al-Izzu bin Abdussalam suka yi ta maganganu, to me yasa ya ce zai ba da zakka bayan ga abin da su malamai da aka fatawa sun ce ba zakka, tunda dai annabin ne ya gaya mishi? Su malamai suka ce wallahu a'lam. Al'izzu ya kalli abin dama shi a matsayin cewa tabbas tunda annabi ya ka gani ya ce za ka samu, ka samu eh. To cewa ba za a ba da zakka ba a bakinka muka ji ya zama hadisul ahad, kai kadai ka zo da wannan magana. Amma cewa wa fi rikazil khumus, to hadisi ne kamar mutawatir, annabi a cikin sahabban shi ya faɗi wannan, an rawaici wannan, to sai ya aiki da wancan. Don haka yanzu maganan ba ya a ba da zakka ba ya zama kamar kace hadisi shazi kenan, wancan kuma ya zama mutawatiri. Amma wasu malamai ma suka kalli abin a matsayin cewa a'a, ai ba maganan shazi da mutawatiri ba ne, magana ne na kawai wannan mutumin kila yana cikin wani yanayi, yana da matuƙar buƙata, to buƙatar shi kuma masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, buƙatar shi da soyayyar shi ga manzon Allah, manzon Allah ya ce mai je ya samu, to ya zo kuma ya samu. To amma bayan an gama wannan, ba mamakin zuciyar shi ne ta ji mashi kamar an ce, don wani lokaci ɗabi'an zuciya abinda take so shi take ji da kullunta. Wani lokaci abinda ka ƙure da shi, ka sa shi da damuwar shi, sai ka ji shi za ka gani a mafarkinka. To ta yiwu wannan cewa ba za a ba da zakkan ba, ba faɗa mashi aka yi ba, shi ne ya ji kamar an faɗa ɗin kuwa. Wata iya yiwuwa ma ji ɗin ne ya yi, ƙila wani ne ya zo ya sa mashi wannan ya ji kamar haka, kuma alhali ba haka ba ne. Don haka sai ya zama cewa suna kallon wannan ya nuna na Al'izzu bin Abdussalam, Allah ya ƙara mashi yarda, da ya ba da wannan fatawa dangane da cewa ba za a ba da zakka ɗin ba. Don haka dai kawai rikazi ɗin nan suna bambanta shi da abin da ya shafi ma'adini wanda ake samu a ƙarƙashin ƙasa. Wannan ana ɗawainiya ana nema, wancan kuma ba a ɗawainiya, ba a komai na nema, kawai Allah ne subhanahu wata'ala yake ganin dama ya kawo shi. Za mu tsaya a nan kenan, sai zama za mu tashi a babi na biyar, babin da zai karantar da mu abin da ba a ba da zakka a cikin shi. Wallahu alam. Imam na ja. سبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، بجاه سيدنا وشفيعنا المصطفى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.